وصحابته أجمعين، ورحمة الله ومغفرته للتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na Juma'a, 9 ga watan Almuharram, shekara 1447 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda daidai da 4 ga watan 7 haka ko shekara 2025 miladiya. A wannan masallaci Masjid Himma don ci gaba da darasi a cikin wannan littafi mai albarka, Bulugul Maram min Jam'i Adillatil Ahkam. Darasin da ya gabata mun tsaya ƙarshen babi na biyu a cikin littafi da yake magana kan qada, kitabul qada, ƙarshen babi na farko ko. Yau insha Allah za mu tashi farkon babi na biyu bi iznillahi ta'ala. Babi na biyu malam ya masa take da babu da'wa wal bayyinati, babi da zai magana akan abu da shafi da'awa. Da'awa ba na kira zuwa ga shiriya ko wani abu, a'a, da'awa akan haƙƙi ake nufi. Da'awa da mutum zai yi akan cewa abu kaza haƙƙin sani. Me hukuncin irin wannan mutumin da zai ainihin ce wannan abu nawa ne, wancan kuma ya ce ba haka ba ne? Duk inda aka samu wannan ya ce kaza nashi ne, wancan ya ce a'a, to shi wanda ya ce nashi sunansa mudda'i, wanda ya ce a'a sunansa munkari, munkiri, ko ka ce masa munkiri a Hausa kenan. Da haka za mu ji hukuncin su a addinin Musulunci. An ce addawa kenan masdari ne ko? Masdari ne na ainihin idda'a, an ishtiqaqin iddi'a min ad-da'wa. Sannan wal bayyinat shi kuma jam'i ne na wannan bayyinat ana nufin dalilai, ai al-hujjatu ko al-hujaju, mafhum? Bayyinatun shine mufrad ɗinsa, bayyinat wato ainihin jam'insa. Da haka duk mutumin da ya yi inkari ga mutumin da ya yi da'awan abu nashi ne, to lallai shi ma akwai shari'a yadda ta ce abi wajen mai wato yanke ko raba wannan gardama tsakanin wanda ya ce nawa ne da wanda ya ce a'a ba naka ba ne, nawa ne. Kenan wanda ya ce nawa ne ta yi abun yana hannunsa ko, wanda ya ce kuma a'a nawa ne ba naka ba ne, shi kuma yana neman a mayar masa da abun ne. To wannan tsari za mu je da shari'a take warware shi tsakanin al'ummar musulmi, wanda kafin zuwan musulunci irin wannan duk ba a san shi ba. Albarkacin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka samu irin wannan mafita a cikin al'umma. Hadisi na farko, an Ibn Abbas radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala: law yu'ta an-nasu bida'awahum ladda an-nasu dima'a rijal wa amwalahum, walakin al-yaminu ala mudda'a alayhi, muttafaqun alayh. Hadisi daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare da gare su, shi da babansa dukkanin su sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qal, Abdullahi dan Abbas ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, law yu'tan nasu bi da'awahum, da ana bai mutane duk abin da suka ce nasu ne kawai sai a kwata a ba su ko a tabbatar musu cewa nasu ne, ba a ƙarin bincike. Haka kawai da zarar mutum ya ce wannan wayan tawa ce, ce to maza riƙe abinka. Wannan ma ya ce kaza, ko da wani ya ce tashi ce ba tawa ba, yayi inkari. Yanzu in a nan na ce wannan wayan tawa ce, sai kowa ya shiru, akwai buƙatar shari'a. Amma in na ce wannan tawa ce, sai wannan ya ce a'a, zai da ce a'a ba naka ba ne, nawa ne, to akwai aiki kenan ko? To dole a bi wani tsari don a warware wannan rigima. Mafu da haka manzon Allah ce da ana bai mutane duk abin da suka ce nasu ne sai a kwata a ba su ko a mallakar musu, to daga illan da hakan zai jawo. Kaɗan daga cikin matsalar da za ta faru a cikin al'umma, Annabi alaihi salam ya ce ladda annasu dima rijalin, da mutane sun yi da'awan jinanen mutane. Da haka kawai mutum zai iya haɗuwa da maƙiyinsa ya ce wannan ya kashe mini ɗan uwana wani, sai a ce to shikenan a kashe shi. Ba an ce annafsu bin nafsi ba. Da zai haɗu da mutum kawai ce wannan ya taɓa yanke kunnen wane mu, sai a ce to a ya biya diya.
Sai a biya maƙudan kuɗaɗe haka kawai shikenan. Ladda'ar rijal jima'a rija'a radda'an nasu jama'ar rijal, da sai a yi ta da'awan jinanen mutane. Mutum in talauci ya dame shi sai ya je zagaya ya bi hanyar da zai bi ya ga wa zai ainihin ɗora wa sharri ko shikenan sai ya je ɗora mai sharrin kisa, sharrin da'awar wani haƙƙi na jini, imma wata gaba daga cikin gabansa ko wani rauni da ya ji masa. Sannan wa amwalahum, da mutane sun yi da'awan dukiyoyin ɗan uwansu da yawa, da an yi ta ƙwace, an yi ta danne haƙƙin juna, babu hujja ba dalili. To amma shari'a manzo Allah ya ce lakinil yaminu ala mudda'a alaihi, sai dai yadda lamarin yake, duk wanda aka ce wane ce wannan nawa ne, ko wane ce kaza da ke gun wane ɗin nan nawa ne, shi wanda ya fara da'awan sunansa adda'i, wanda aka ɗaura aka yi da'awar a kansa sunansa mudda'a alaihi, sunansa munkar kenan. Wal yaminu ala mudda'a alaihi ay al yaminu ala man ankara, ma'anar duk ɗaya ce. Mun fahimta? Mutumin da misali kayan a hannunsa suke, sai misali ni na fara kawo ƙara na ce abu kaza da wane ya riƙe nawa ne, ka gani ne wanda na yi da'awa kenan. Yanzu abin da za a buƙata a gona shine shaidu. Wace shaida nake da ita rubutacciya ko bayyananniya ta mutane da zai tabbatar da nawa ne? Wancan kuɗin aka tume shi, wane kaza ya ce kazan nan nashi ne, in ya yadda ya bayar magana ta ƙare ko, in kuma ce a'a ba daidai ba ne ƙarya yake, to yanzu ana buƙatan wancan sai ya rantse kenan. Mun fahimta? Shine ma'anan wal yaminu ala mudda'a alaihi, rantsuwa na kan wanda aka yi da'awa cewa haƙƙin da ke gunsa ba nashi ba. Da haka haka za a bi sai a warware wannan matsala ɗin insha Allah ta'ala. Kuma in an bi wannan tsari za a samar da mafita tsakanin waɗannan abokan kusuma guda biyu, da wanda ya da'awa da wanda ya inkari, za a samar da me mafita a tsakaninsu. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito shi. Wal Baihaqi bi isnadin sahihin, albayyinatu ala mudda'i wal yaminu ala man ankara. Haka Imam al-Baihaqi ya rawaito hadisin da sanadi wanda yake ingantacce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da lafazin cewa manzon Allah ya ce albayyinatu, hujja akan nema ne ya kawo ta waye alal mudda'i, yana kan shi wanda ya da'awa, wanda ya ce abu kaza nawa ne, to yanzu shari'a sai ta ce me hujjanka, me dalilinka, me shaidarka. Mun gane? Bara a cewa wancan da ya inkari kawo shaida ba, a'a. Mu fahimta sabanin kusan wasu tsarin shari'an da ake bi yanzu a wasu wurare. Shi wanda ya inkari ba cewa ake ya kawo shaida ba, ai dama shi ba maganar shaida ba ne, za a nema a gusa. Kai da kace naka ne a karon fari, to kai ne za a ce ana bin ka hakkin ka kawo shaidu. Shine ma'anan albayyinatu ala mudda'i, neman hujja, neman shaida, neman dalili yana kan wanda ya da'awa a matakin farko. Wanda ya kawo shigar da ƙara, to sai a ce kawo shaida in abu ne na haƙƙi yake nema. Mun fahimta? Misali, ka karɓi bashin mutum, sai wancan ya yi da'awar ko ya kai ƙaranka, ka karɓi bashi ka mayar. Ka'idan bashi in ya kai bashi ba wai bashi ne na yanzu yanzu ba. Allah ta'ala ce a rubuta ko? Ya ayyuhallazina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu. In dai ajali za a sawa bashi, ba bashi ne na irin wanda ɗan kasuwa ba ni dubu kaza kan anjima ko kan gudu safe ba, bashi ne na lokaci, wata ɗaya, wata biyu, to a rubuta a bi ka'ida. Kuma bisa ka'ida in an karɓa an mayar, mun fahimta, a rubuta an karɓa, muna sake hanya, a rubuta an mayar, shi ya rubuta na ba wa wani kuɗinsa kaza, shi wane ya rubuta sunansa ya sa hannu na karɓi haƙƙi na rana kaza da wata kaza kaza mai adadi kaza. Haka ya kamata ya zama kana da kwafi, wancan na da kwafi, to rigima ta ƙare. Mafu? To yanzu misali sai wancan wanda kake bin sa bashi yake bin ka bashi, kai ka biya shi, sai kai ƙara ce baka biya shi bai biya ka ba, eh, me dalilin ka to na cewa bai biya ka ba? Eh, ga takardar da muka rubuta ya karɓi bashi amma babu takardar cewa ya maido da bashi. In ya kawo hujja sai ya ɗaure ka. Mun fahimci wannan jama'a? Muddin an rubuta lokacin karɓa, to lokacin da aka mayar a rubuta. Mu kula da wannan. In ba haka ba ana shi iya shiga hatsari, saboda shari'a abin da za ta duba dalilai ne da hujjoji. Shi mai yanke hukunci akai zai dogara ya yi hukuncinsa. Shi yasa manzon Allah ya ce albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankara. Rantsuwa yana kan wanda ya inkari. A'a, na biya shi, To tunda ka biya shi, to yanzu kai ka rantse ka biya shi. Mun fahimta? Sai ya zo ya rantse. In kuma ya ce a'a ban biya shi ba, to shikenan, to sai ka sa lokaci ka biya shi kenan. Wannan misali ne. Mafhum? Wannan hadisi Imam al-Baihaqi ya rawaito shi da isnadi wanda yake ingantacce, yana nan a cikin Sunan na Kubra na Imam Baihaqi. Wa an Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam arada ala qaumin yamin fa asra'u fa amara an yushama bainahum fil yamin ayyuhum yahlifu, rawahu al-Bukhari. Hadisi daga Abi Hurairah, Allah ta'ala ya kara masa yadda, radiyallahu ta'ala anhu, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ya ce tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallama arada ala qaumin al-yamina, wasu mutane sun kawo kara. To da wanda aka kawo karan da wanda ya kawo karan, annabi alaihi salatu wassalam dukan su biyu sai ce su rantsa. Wannan hadisin yana nuna mana wani irin salo kuma na hukunci. Ta yi abi wannan salo in wani lokaci qadiyyar za ta kama abi wannan tsari. Mun fahimta? Wannan ya ce kaza haƙƙina ne, wannan ya ce a'a ba nashi ba ne. To shikenan, nan take annabi sai ya ce to duka ku rantsi. To abin da ya faru, annabi sai ya ga fa asra'u, gaba ɗayan su kowa sai yayi sauri ya yadda zai rantsi, kowa sai yadda zai rantsi, saboda suna ganin cewa yanzu duk wanda ya rantsi shi za a tabbatar wa haƙƙi. Mun fahimta? Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama fa amara an yushama bainahum fil yamin. Annabi ce to yanzu abin da za a yi, ayi ƙuri'a, a musu ƙuri'a, duk wanda sunansa ya fito a matsayin shine mai rantsewa to sai ya rantse shi, ɗayan sai ya haƙura. Mun gane wannan jama'a? Wannan ana nuna mana wani irin tsari ne, ayyuhum ya halifa, wani zai rantse, za a sa wane rantsuwa, wane kuma shiru, sai a ran a kada a kada sai kowa ya ɗauka. Ko kuma cewa rantsuwa sai a bar ɗayan kuma babu. Idan mutum ya ɗauki rantsuwa to sai zama shi za a ce to rantse, wanda ya ɗauki babu kuma to kenan ya zama shi mai jira ne. Wancan in ya ji tsoron Allah daga baya ya ƙi rantsuwa, ya nuna bai da gaskiya kenan ko? In kuma ya bushe wani ido ya rantse fa, to yanzu alkali ya rage gare shi, sai ya duba ya gani, shi ya san hukunci da zai zartar a tsakani. Mun fahimta? Amma tun da ya rantse, don kan rantsar da mutum akwai ka'idodi da ake bi, wanda waɗannan ka'idodin bin su zai sa mutum mara gaskiya lalle ya janye in yana da saurin imani. Zai sa in bai da gaskiya zai janye, ba wai haka kawai za a ce rantse ba, a'a. Za mu ji hadisi, akwai lokutan da ya kamata a zaɓa na rantsarwa, akwai wurare da masu mahimmanci da ya kamata a ce a tsaida mutum a gaban su da wasu gaban wasu fisaku na mutane a ce ya rantse. Mun fahimta? Kamar yadda ake yi in mutum zai rantse, na gani a wani ɗankin nafi ya zo zai rantse a hannun wasu ɗan banga, sai aka taru, tsarin sai ya burge. Gashi ba wai ilimin addini ne da su ba, amma tsarin da suka biya burge. Kun san ya suka yi? Qur'anin za a bawa mutum, wataƙila ko alamtar zuwa na shi bai sani ba, ɗan kidnapping ya zo a matsayin ya miƙa kansa zai rantse, ya zai rantse da Qur'ani bai sake aikatawa ba. Sai a ce to ga Qur'ani a gaban jimilla, a gaban komanda na yan banga da sauran members da sauran wasu shuhud na gari a ofishi. Sai a ce to riƙe Qur'ani, sai a ce je kai alwala. In yi alwala sai ya zo ya tsaya, ce to akwai maganganu da suke gaya musu na sharuɗa da ka'idodi, ya ce duk ya aminta. Sai ce to in ka rantse fa, a gaya masa Qur'ani nan ga abun da za yi maka, ga abun da zai maka, ya ce ya aminta zai rantse. In fa ka san kaza kaza, ka kar ka kuskura ka rantse, ka bari kawai. To ya san kuma in ya bari a lokacin mutuwa sunansa mace ce sunansa. Mun fahimta? Da haka zai karɓa, sai a ce mata ga irin rantsuwar da za ka yi. Ya rantse da Alkur'ani mai girma, ya ce wallahi ya tuba bai sake ba. Sai a ce la ilaha illallah, sai ka duk an amsa. Akwai littafai da sauransu masu abin nan, masu tsoron, masu irin wannan kalmomi da sauti mai tsoratarwa. Ya ga mutum duk da ɗan nafa ne, ya sha jini, ya sha jini, amma ya ga idanunsa suna kuru, alamu ya tsorata, alamu ya san ya shiga wani hatsari, a ce ƙara rantsewa. Haka suke musu. Kuma da yawa a hakan ana samun sauƙi saboda wannan tsari da suke bi. Da aka alkali in zai rantsar da mutum ko mutane, akwai lokuta za mu ji cikin hadisai da suke zuwa da ma wuraren da ya kamata a ce an tsaye da mutum ko mutane wajen rantsar da su, irin tsarin kalar rantsuwar da za su. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan kadiya da ya ga duka sun yi sha akan cewa kowa ya yadda zai rantse, Da mai ƙara da wanda ake ƙara, tunda wancan ba shaida, wannan kuma an ce wannan rantse ce, duka za su rantse. Suka ce duk za su rantse. Sai annabi ce to a musu ƙuri'a, a musu ƙuri'a. Wannan hadisin Imam Bukhari ya ruwaito shi. Ma'ana duk hadisai ne ingantattu. Wannan hadisin wancan ya ce al-yaminu al-bayyinatu ala al-mudda'i wal yaminu ala man ankara. Wannan ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wato yayi istihlafin dukkanin ɓangare guda biyu din. Kenan ana iya aiki da hadisan gaba ɗayansu. Akwai lokacin da buƙata za ta kama, alƙali zai duba wani ya ce kazan nan nawa ne, amma lallai akwai ƙara'in da suke nuna alamun nashi ne, amma ya kawo shaida, bai da shaida. So da yawa wani ana aka fahimci haka ko, to a nan ana iya cewa duk shi ma ya rantsa don a tabbatar da gaskiyansa. Amma in abu ne wanda tabbas ba a buƙatar rantsuwansa, dama buƙata ake a samu shaida, saboda akwai yiwuwar abun ma ba nashi ba ne a zaton mutane, to kaga wannan dole sai inda shaidu. In ba shaidu, kai tsaye za a hukunta abun ga wanda ya inkari, amma shi ma sai ya rantsa. Ba haka kawai za a ɗauka a bashi ba, ko da wancan bai da shaida. In wanda ya kawo shaida, za a hukunta abu da shi. In bai kawo shaida ba, a ce kai rantse, sai ka cancanci wannan abu, sai a baka abunka, to sai ya rantsa. Mun fahimci wannan matsala ko? Wannan hadisi Imam Bukhari ya rubuto shi. Wa an Abi Umamata al-Harithi radiyallahu ta'ala an anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: man iktada haqqa imri'in muslimin bi yaminihi faqad awjaba Allahu lahu an-nar wa harrama alayhi al-janna. فقال له رجل: وإن كان شيئا يسيرا يا رسول الله؟ قال: وإن كان قبيضا من الأراك. رواه مسلم. Wani hadisi an karɓo shi daga Abi Umama al-Harithi, Allah ya ƙara masa yadda. Abu Umama ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man iktada haqqa imri'in muslimin, duk mutumin da ya kwaci haƙƙin mutum musulmi. Iktida yana nufin ka kawo shaidun ƙarya a kwaci haƙƙin wani a baka, yana nufin ka rantse rantsuwan ƙarya a ɗauki haƙƙin da ba naka ba a baka, yana nufin ka yi amfani da duk wata dama da ka samu sannan ka kwaci haƙƙin da ba naka ba. Mana duk wata hanyar da ka bi ta sai ka mamaye haƙƙin waninka, to ga sakamakon. Shine ma'anar magana. Mun fahimci maganar jama'a? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bi yaminihi, da rantsuwansa mutum ya rantse, ya bushe ido, bai ji tsoron Allah ba, ya rantse kan ƙarya, aka ɗauki haƙƙin ɗan uwansa aka bashi. Manzon Allah ya ce lalle faqad aujaba Allahu lahu nar, tabbas Allah ya wajabta mai shiga wuta. Wato ba abin da zai hana shi shiga wuta. Kad ɗin nan litta'kid ne, tabbas sai ya shige ta. Kenan sai in ya tuba, kenan sai in ɗan uwan ya yafe masa, sai in ya nemi yafiyar wannan ko ya mayar mai da haƙƙi. In bai mayar mai ba, to wuta dole sai ya shige ta, sai ya ɗanɗani kuɗansa na wannan haƙƙin ɗan uwan nashi da ya kwata. In ji wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ku kiyaye haƙƙin wani jama'a, cin haƙƙin wani bala'i na daga cikin zunubin da Allah bai gafarta shi komin kankancinsa, komin kankancinsa Allah bai yafe shi haƙƙin wani. Duk girman zunubi in kai shi in tsakaninka da Allah ne, Allah ya ga dama ya yafe ma, ko baka ce astaghfirullah ba, kana musulmi. Amma ka sani duk kankancin haƙƙi in na ɗan uwanka ne, ma'ana in na wata halitta ne, ba tsakaninka da Allah ba ne ba, to fa Allah ya ce ba zai yafe wannan haƙƙin ba sai in ka mayar da wannan haƙƙin, ko mai haƙƙin ka nemi ya yafe ma, ya yafe maka. Mun fahimci wannan matsalan jama'a? Lalle mu kiyaye haƙƙin juna, kar ka kuskura ka ci haƙƙin ɗan uwanka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin wasiyarsa ya ce kada ɗayan ku ya zo mini gobe yana ɗauke da ainihin wato akuya tana me ya ɗauka zan saurare shi ko in tsaya masa. Kada ɗayan ku ya zo mini yana ɗauke da raƙumi yana kuwa yana kuka, ko kana ɗauke da wani haƙƙi komin ƙanƙancinsa na waninka, ka ɗauka annabi zai tsaya maka kan wannan. A'a, sai an yi muku hisabi, sai ka mayar mai. Irin waɗannan haƙƙoƙi su suke mai da mutum muflis kan tashin kiyama. Annabi ya yi tambaya cikin sahabbai ya ce kun san manil muflis a al'ummata? Kun san waye muflis? Wanda aka yi wasoso, wanda da mai dukiya ne amma aka mai wasoso, dukiyar ta ƙare ya zama zero, bayan da yana can kololuwa ya sauka ƙasa ya zama zero. Sahabbai suka ce ya Rasulullah, muflis mara kuɗi, muflis mara jari, mara ƙaddara. Annabi ce a ba nan take ba, wannan shine muflis a al'umma ba. Duk rashin kuɗinka, duk rashin duk babunka, in kana da imani kai mai arziki ne, kai sa'id ne. Amma duk yawan sallanka, duk yawan azuminka, Duk yawan karatun Qur'aninka, duk takawanka, in ka je lahira sai ka je da shirgin shirgin haƙoƙin ɗan uwanka, to lallai akwai abun kallo, akwai abun tsoro, saboda duk waɗannan haƙoƙi ba za su ainihin rabu da kai ba, face ladanka ne za a ba a yi ta biyan su. Ran tashin kiyama duk masu haƙƙi annabi shi za su zo su yi layi. Wannan ce ya Allah kaza ne nake bin wane, a kwasa cikin sallah a biya shi. Wannan ma ya zo ya kawo nashi, a kwasa a biya. Haka za a yi ta biyan duk masu haƙƙi haƙƙinsu. In Allah ya taimaki mutum masu haƙƙi suka ƙare ya rage da wani lada, to wataƙila a yi tsammanin tsira ko? Idan ko ladan ya ƙare masu haƙƙi ba su ƙare ba, annabi ya ce to ai su suna da zunubai, su masu haƙƙin ko? Zunubi kuma ba abun so ba ne ko a duniya balle a lahira, ba abun kyama lahira irin zunubi. Da haka zunuban nasu za a ke kwasowa gwargwadon haƙƙin da suke bin mai wannan mutumin, sai a lafta mishi. Ƙarshe ga zunubansa shi, ga zunuban waɗancan da aka lafto mai. Annabi ce sai a tattara shi a ainihin yi majajjawa da shi cikin wutan jahannama a jefa shi. Annabi ce wannan shine muflis. Da haka mu kiyaye haƙƙi ya ɗan uwa, mu kiyaye haƙƙi. Kar ka duba wai ai ga wani can shugaban ƙasa yana cin haƙƙi, ga wani gwamna yana mamaye haƙƙi, ni wannan da nake ci ba komai ba ne. Kar ka kai ta kanka, ba ruwanka. Kai ta kanka, ka gyara kanka, ba ruwanka. A ran tashin kiyama rana ne fa da Allah ta'ala ya ce yau mai firul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Allah ce li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughnihi. A to kai a nan duniya ran lahira ga abun da zai faru, ina ruwanka da hangen laifin wani? Ai wani na da kaza, ni laifi na ƙarami ne. Karkare na laifi, karkare na shi, yi ƙoƙari ka rabu da shi, kai nesa da shi, ka tafi wa Allah kana tsaftace, kana wanke fes, shikenan sai ka haɗu da Allah lafiya lafiya. Allah ya gafarta mana. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce man ittada haqqul muslim bi yaminihi faqad awjaba Allahu lahu an-nar. Tabbas Allah ya wajabta mai shiga wuta, mai ba na sai ya shiga. Sannan abu na biyu, wa harrama alaihi aljanna, Allah ya haramta mai shiga aljanna, ya shiga uku kenan. Cin haƙoƙin mutane na iya sa mutum ya dawwama a wuta, ba iya shirka kaɗai ba. Shirka kai tsaye laifi ne da ke dawwamar da mishi wuta, ba tsammani ranar fita. Duk mutumin da aka ce an wajabta masa shiga wuta, an kuma haramta mai shiga aljanna, ya shiga uku ya ɗan uwa. Allah ka tsare mu. To cin haƙƙin wani da gangan na jawo mutum wannan bala'i, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fa qala lahu rajulun, wani mutum cikin sahabbai na zaune da ya ji wannan wa'id, ya ji cewa manzon Allah ya ce cin haƙƙin wani na haramta wa mutum shiga aljanna, cin haƙƙin wani na wajabta wa mutum shiga wuta, sai ya ɗaga hannu ya ce ya Rasulallah, wa in kana shay'an yasiran, ya manzon Allah, haƙƙin ko da ɗan kaɗan ne, bai fa bi miliyan 1 ba ne ya Rasulallah, bai wuce 500,000 ba ne na ɗan damfare shi misali, saɓanin masu damfaran biliyoyi ko masu cin haƙƙin mutane biliyoyi, ni fa nawan ɗan kaɗan ne, mana ko da haƙƙin ɗan kaɗan ne ya Rasulallah. Manzon Allah sai ya ce, faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sai ya ce tab, wa in kana qabidan min al-arak, ko da ya kasance ɗan sililin wato ainihin ganyen dabino, abu na ɗin dabino ne, ɗan silili na tsakiyar ɗan silili wanda yake kamar igiya, kamar fefa, kamar takarda, ɗan wanda ɗan za a ɗan zaro shi, ko da irin sa ne. Wasu ka fassara ko da ɗan wato ainihin ɗan falfalan tsakanin dabino da dabino, akwai ta ɗan leda in ka cire ƙwallon dabino, ko da irin wannan ɗan fallin ne, in ka ɓare dabino a ƙwallon tsakanin mahaɗan akwai wani ɗan abu kamar leda, ko da irin wannan ne ka ci na haƙƙin wani, to sai yana iya wajabta mutum wuta, yana iya haramta mutum shiga aljanna. Kaga ashe ba a rena haƙƙi ko ba a rena haƙƙi. Allah ka tsare mu, ka kare mu. Wannan hadisin Imam Muslim ya ruwaito shi. Wannan yana nuna mana yana daga cikin tsari da alƙali zai bi ko mai hukunci. In za ka rantsar da mutum, to lalle ka nuna masa irin wannan, ka ja hankalinsa, wane za ka rantse? Eh. Za ka rantse abun nan ba nashi ba ne, naka ne? Eh. To fa ka sani ga abun da annabi ya ce, ka sani wannan abun in ba naka ba ne ka rantse muka ɗauka muka baka, saboda ka rantse da Allah, ka fa sani wuta ka ci ɗaya kenan. Ka sani annabi ya ce Allah ya wajabta ma sai ka shiga wuta, annabi ya ce Allah ya haramta ma shiga aljanna. Ka sani a cikin wannan hatsari kake. In ka san ba naka ba ne, ka tuba, ka nemi yafiyarsa, ka janye. Mu fahimta da sauran Kalmomi da alƙali ko mai hukunci zai amfani da su wajen jan hankalin mai rantsewa, saboda dole a nuna masa irin wannan hatsari da yake cikin rantsuwa akan ƙarya, ko a nuna masa in ya yadda ya ɗauka, in ƙaryan yake yi ya rage nashi. Lahira ce dai sa za a je, ko dole za a je. In ma yanzu yana ganin kamar da saura, to sauran ai bai taka kara ya karya ba. Kuma ma sauran ina wa ba shi garantin yana da yawa shi sauran? Kaga babu, bai da wannan garanti, bai da wannan lamuni, a wanda ya lamunce masa cewa yana da saura da yawa, tunda abun a koye yake. Yana daga cikin hikimar Allah Maɗaukakin Sarki. Yanzu ga mu a nan ko ba wanda ya san ran da zai mutu. Wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan wa ma tadri nafsun, aha, ba wanda ya san me zai yi gobe. Ka iya plan, zan yi kaza, zan yi kaza. To yin Allah bai dace da kaddaran Allah da tsarinsa ba, gobe sai ya zo wani abu ne daban za ka yi. Wannan abun da ka tsaranta ne ko ɓangaren sa ba ka yi ba ka yi. Ba wanda ya sai ina zai mutu. Wani yana iya rayuwa a gari, ya haife shi a garin, ya girma a garin, ya tsufa a garin, amma ba a garin zai mutu ba. In kasarsa da wurin ɗaukan mutuwarsa a wani wuri ne, can zai je kuma sai ya mutu, sanadi sai ya kai shi. Mun fahimta? Da aka sanin yaushe mutum zai mutu, sanin a ina, sanin ina ne kabarin mutum, wannan sai Allah kaɗai. Ƙasar da za ta ainihin wato haɗa jikinka na kabarinka baka san ina ne ba, Allah kaɗai ya san wannan. Da haka mutum ainihin ya kiyaye, wato kada ainihin ya shiga haƙƙin wani. Wa an Ash'ath bin Qais radiyallahu ta'ala an anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: man halafa ala yaminin yaqtatu biha mal imri'in muslimin huwa fiha fajirun laqiya Allah wa huwa alaihi ghadban, muttafaqun alayh. Wani hadisin har yanzu wanda aka ruwaito daga Ash'ath bin Qais, Allah ta'ala ya kara masa yarda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qal, manzon Allah ya ce, man halafa ala yaminin, duk mutumin da yayi rantsi kan wani abu rantsuwa, kan wani abu da suke musu da dan uwansa, yaqtadu biha malam mi'in muslimin, yayi wannan rantsuwan ya ƙwace haƙƙin wani dan uwansa musulmi, ma'ana aka ɗauko wani haƙƙin aka bashi saboda rantsuwar da yayi wanda ba nashi ba ne ba. Annabi alaihi salam ya ce huwa fiha fajir, ya san ƙarya yake shi da kansa, ya san ba nashi ba ne, akan ƙarya ya rantse. To ga wani bala'in da zai same shi bayan waɗancan wa'id da manzon Allah ya faɗi. Na farko, abu na gaba, laqiya Allah wa huwa alaihi ghadban, zai haɗu da Allah yana fushi da shi. Wanda Allah ya yi wa fushi jama'a yana tsira? Bai tsira duniya balle lahira. Duk wanda Allah ya fushi da shi ya shiga uku, don macin makomansa wuta ne, don macin aljanna ta yi nesa da shi. Ma'anan fushin Allah ga mutum fa kamar tsinuwa ce, ma'anan tsinuwa nesantawa ne daga rahmar Allah, kusantuwa ne ga azabarsa subhanahu wataala. Mun gane ma'anan fushin Allah jama'a? In an ce Allah na fushi da mutum, to fa wannan mutum yayi nesa da Allah. In an ce Allah na fushi da mutum, wannan mutum yana dab da shiga azaba ne, yana bakin gabar shiga azaba. Allah ka tsare muka kare mu. Na daga cikin abin da ke jawo wa bawa fushin Allah ran tashin kiyama, ranar da bawa ya fi bukatan yardar Allah, ranar da babu abu mai tsada, har aljanna bata kai yardan Allah tsada ba. Ran tashin kiyama Allah ya yarda da kai yafi aljanna daɗi. Mun gane? Yardar da Allah zai yi da kai yafi aljanna daɗi. Ran da yardan Allah ta fi komi tsada, a ce a ranar kayi hasaran wannan yarda, na daga cikin abin da ke jawo bawa irin wannan hasara. Manzon Allah ya ce mutumin da zai rantse kan ƙarya ya ƙwace haƙƙin wani, a kwaci haƙƙin wani a bashi, duk mutumin da yake haka lallai yana hasara ranar tashin kiyama, don zai haɗu da Allah da fushinsa, zai haɗu da Allah, Allah ta'ala yana fushi da shi ran tashin kiyama. Kaga daidai yake da cewa sai ya shiga wuta, daidai yake da cewa aljanna ta haramta gare shi, kamar wancan hadisi da ya gabata. Me ya jawo masa? Rantsuwa kan ƙarya. Mu kiyaye rantsuwa kan ƙarya. Rantsuwa kan ƙarya ko ba kan kwatan haƙƙin wani ba ne haramun ne, ko ana kiranta gamus, yaminul gamus, rantsuwa kan ƙarya. Mutum ya san abu ƙarya ne ya rantsi a kai kawai ma ba don ya ƙwace haƙƙin wani ba, haramun ne. Balle kuma ya haɗu da mutum ya rantse don ya ainihin mallake haƙƙin da ba nashi ba. Allah ka tsare mu. Wa an Abi Musa radiyallahu ta'ala an anna rajulain iktasama fi dabbatin.
وليس بينهما وليس لواحد منهما بينة فقضى بها رسول الله صلى الله عليه وسلم بينهما نصفين. رواه أحمد وأبو داود والنسائي وهذا لفظه وقال إسناده جيد. حديثي دقى أبي موسى الأشعري الله تعالى يقارى مسير ده. أبو موسى الأشعري يتي أن رجلين wasu mutane, tabbas wasu mutane guda biyu, ikhtasama fi dabbatin, sun yi husuma, ma'ana sun zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna ja in ja akan wata dabba. Wannan ce dabban nan tashi ce, wannan ce nashi ne. Don haka walaysa li ahdi wahidin minhuma bayyana, kuma ba wanda yake da shaida, ba wanda yake da hujjan mallaka na wannan dabba, amma sun zo suna ja in ja, kowa na da awar nashi ne. Mun gane jama'a, kowa na da awar me nashi ne. Yanzu a nan inda ɗaya ya zo da hujja, ya Rasulullahi nawa ne, me hujjanka? A gida aka haifa min shi, ina maman? Gata nan. Aka duba aka gani akwai buƙatar kuma wani abu, sai ce riƙe abunka, kai kuma tafi daga nan, an kori, an gama, an mallaka mai abunsa. To amma dukansu sun zo ne ba hujja, ba wanda ke da hujjan cewa nashi, ba karina ta kusa ko ta nesa na dukkanin ɓangare guda biyu da ke nuna kowa zai iya kafa hujja da shi don ya tabbata gaban mai hukunci cewa nashi. Suka zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inji Abu Musa al-Ash'ari, da aka bibiya aka bincika aka rasa dalili, faqada biha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bainahuma nisfain. Sai annabi ya ce to kai kana da rabi, wannan na da rabi, in yankawa za ku yi to rabi rabi naman za ku raba. In za ku kiwata ne, in sayarwa za ku, sai ku je ku saida ku raba kuɗin rabi. Idan za ku kiwata ne, wannan ya tatsa yau, wancan ya tatsa gobe, ku dai yi, wannan ya kiwata yau, wannan ya kiwata gobe, ma'ana dai mallakan ku ne ku biyu. Yanzu ku je abun ya zama naku ku biyu, amma dai dole ɗaya ba nashi ba ne, ko ba ka ba ne? Ai kamar yadda manzon Allah ne, wata mata da ita da mijinta suka zo suka yi li'ani a gabansa. Bayan an tsoratar da kowaye, mijin ya rantse ya cika da tsinuwa, matan ta rantse ta cika na biyar da tsinuwa. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce to ku je, amma na tabbatar ɗayan ku ƙarya yake. Wancan ya rantse, rantsuwarsa ta sa ɗa ya koru gare shi, mata ta haramta gare shi, haramci ta haramta. Ita ku ta rantse, rantsuwar ya kare mata jifa, jefewa, ba hukunci a kanta yanzu, an mallaka mata da. Amma dai dole akwai ɗaya makareci. Ba yadda za a yi mutane biyu su zo kowa na da awar abu a zama duk ɗaya gaskiya, duk gaskiya suke, ko akwai? Eh, ba zai yi ba. To da haka da suka zo haka, annabi alaihi salatu wassalam sai ya ce to ga hukuncin da za a yi. Yanzu dai alkali ya riga ya gama, babban hukunci yana gaban Allah, za a je a tantance ko duk wanda ba nashi ba ne ya ci haƙƙin, to lalle zai je bayani gaban Allah madaukakin sarki, wato nan da za a yi ni wato ainihin tonon asiri yau mutum da sarai. Bari mu karanta hadisi ɗin da mu tsaya kai ko. Wa an Jabir radiyallahu an anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala man halafa ala minbari hadha bi yamini asmatin tabawwa maqadahu minan nar. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa Nasa'i wa sahahahu Ibn Hibban. Hadisi daga Jabir, Allah ya kara masa yadda. Jabir ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, tabbas manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, man halafa ala minbari haza, duk wanda ya rantsa kan minbari na din, yana nufin a masallacinsa, a gaban mimbarinsa a Madina, duk wanda ya rantsuwa a nan wurin, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bi yaminin asimatin, da rantsuwan ƙarya, rantsuwan sako, rantsuwan da ya san ƙarya yake yi, bai da gaskiya, to manzon Allah ya ce lalle wannan mutumin tabawwa maqadahu minan nar, yi tattalin wurin zaman sa a wutan jahannama, sai ya shiga. Ma'ana ko ya kimtsa ko bai kimtsa ba sai ya je, kamar da hadisan gaba suka nuna ko. Allahumma sai in ya tuba ya mai da haƙi, sai in ya tuba ya nemi yafiyan mai haƙi kafin ya mutu, kafin a mutu. A lahira fa jama'a ba yafiya. A lahira a nan ne zaka nemi yafiya. Annabi ce ku nemi yafiyar haƙoƙin masu haƙƙin da ke kanku ta hanyar ku biya ko ku nema su yafe muku kafin a je lahira, wanda a lahiran nan ba dinari, ba dirhami, ba naira, ba dala. Ranan za a yi sabi ne da ayyuka kyawawa da munana. Kenan in an je can kar ka ɗauka wani zai yafe maka. A'a, tun a nan ka nema mai haƙƙin da ke kanka yafe maka, sai yafiyan ta yi amfani. Amma in an je can ko da wasa bai yafe ma ba, don a ranan kowa ta kansa yake yi, kowa ladan nan abu ne mai tsada a gusa, kowa yana neman abun da zai ɗaga masa jifinsa. Ina zai yadda da wani matsala? Zai yadda? Ba zai yadda ba. Da haka mu kiyaye haƙƙoƙin juna ya ɗan uwa, Don ainihin mu tsira duniyar mu da lahirar mu. Za mu tsaya nan insha Allah, sai darasi na gaba. Abin da muka faɗa daidai, Allah ba mu lada, kai kure Allah ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.